Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akwai wani bidiyo da aka turo min. Ina so zan ɗan ja hankalinmu game da matsalar yawan tsaface-tsaface da sihirce-sihirce da aka yi mutane domin ganin bayansu. Allah ta'ala ka tsare mu, ka tsare iyalanmu, ka tsare kowa da kowa. Ita wannan mata da kuke gani, wai abin da take yi shine duk wani wanda ta ga ya ci gaba a garinsu, to sai ta zo ta je ta mishi sihiri, ta zo kuma ta kafe sihirin a jikin wato ainihin bishiya. To idan kuka duba jikin bishiyan za ku ga adadin mutanen da wasu sihiri da mutanen garinsu. Ita kuma nata aikin kenan. Kai jama'a. Wato akwai mutanen da kwata-kwata ba sa son zama lafiya. Kwata-kwata. Kwata-kwata ba sa son zama lafiya. Me yasa? Saboda kasantuwar su ba damuwarsu, akwai wanda a rayuwar shi kwata-kwata ba damuwar shi shi ya ci gaba ba. Shi damuwar shi shine kar wani ya ci gaba ko da shi bai samu ba. Wannan ita na daga cikin shi baya ma buƙata ya samu, amma kar ka samu. Yana daga cikin mafi munin hasada. Yasa dole mu yi addu'a wajen neman tsare kanmu. Zan faɗi wasu sabuba da suke iya kare mutum daga afkuwan sihiri. Idan mutum yana wannan, to Allah zai taimake shi. Wa'innan sabuban Allah zai zama sila na kare mutum daga afkuwan sihiri da kambun baka da kuma me ake cewa, kambun baka da kuma sihiri, wanda dama suna daga cikin mafi munin abubuwa da suke afkuwa wajen daidaita rayuwar ɗan adam. Amma in mutum ya dage da addu'a, sai Allah ya kare ka, saboda a rayuwa akwai mutanen da, musamman wannan rayuwar tamu da ya zama na cewa akwai maƙiya sosai over. Wasu lokuta ma kana iya wayan gari kaga ka kasa bacci, baka sani ba, kambun baka ne. Hassada ce ta yawa. Wani lokaci gabanka ya dinga faɗi, baka san dalili ba. Hassada ce ta yawa, waɗanda suke maka hassada sun yi over. Wasu lokuta ka wayi gari ka ga tashi ka ganka cikin ɓacin rai, ko kuma ka yi ta rashin lafiyan da babu dalili, ko wani abu makamancin wannan, ko kuma ka yi ta hasara a kasuwancinka. Wani abin yana da alaƙa da hassada. Hasali, bari in gaya muku wani abu. Ka ga baki wannan ko kuma kambin baka ko ido, mutane su saka a gaba da hassada, illar ta wani lokaci ya fi na sihiri. Domin shi sihiri abu ne wanda ake zuwa a ƙulla ta kuma aka yi nasara a warware. Amma ka kambin baka al'amura ne wanda kafin ka gano shi za ka ɗau lokaci kafin ka gano shi. But daga cikin illarta shine kafin ka gano shi ya gama damaging ɗin rayuwarka. In kuɗi da ya ɗaiɗaita su. In wani abu ne kake da shi na mulki ya lalata duka dai ga nan. So ire-iren su suna nan da yawa a wannan rayuwar namu. To akwai wanda nashi bakin cikin baya barin shi iya bakinsa ko ya maka hassada ta baki, sai ya tafi ya rarrafa, ya tafi wajen bokaye sun maka magani. Yanzu ka ga matan ta hana ita da idan ta bacci. Duk wani mutumin da ta san cewa zai zama wani abu ko ya zama wani abu a garinsu, damuwarta ita ce shine daga ta ba shi damuwa, ta tiɗita shi. Dan Allah, wace irin masifa ce wannan? Wace irin masifa ce? So za ka fahimci irin rayuwar da muke a yau kenan. Shine yadda mutane suka zamanto ba Allah a ransu. Damuwarsu shine ganin su ɗaiɗaita mutum, su lalata rayuwar shi. So zan gaya muku hanyar da za ku kare kanku. Idan Allah ya sa kana ci gaba a rayuwa, ka wataƙila sabon buɗi Allah ya maka, kasuwancinka yana karɓuwa, to baka ga ta zama ba. Kana ofis ne aka maka promotion, ba ga ta zama ba. A'a, kina sana'a ne Allah ya buɗa miki kai ta ci gaba. To a lokacin ne fa ya kamata ki dage da addu'a. A lokacin ne ya kamata ki riƙe Allah da kyau. To da daman mu in muka samu irin wannan daman sai mu shaddake, sai ka ga mun koma wani iri.
Mu yi tunanin cewa a'a, ba wanda muke tunani zai zama na barazana a rayuwa. Kaga mutum har fankama yake bai neman tsaron Allah, shi ya kai matakin da yanzu ya samu. Makiya suna nan zagaye da kai. Akwai wanda zai iya zuwa makabarta ɗayan dare ya saka maka sihiri, ya saka sihiri a kabari saboda kai. Dai da mutane ke tsoron gurin nan, shi ya cire tsoro saboda kai. So abin da ya kamata mu yi shine, na farko mutum ya dinga yawan kula da sallah biyar a rana. Idan Allah ya sa ka ci gaba ko kana samun ran hanyoyi sun fara daidaita maka, ko kana sa ran hanyoyi za su daidaita, da akwai wanda ma in ya ga ka fara yunkurin ci gaba, ba ma ka ci gaban ba, zai daƙile shi da sihiri ko da kambin maka. To sai ka dinga yawan sallah biyar. Na biyu, ku dinga yawan azkar. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallahi alazim, subhanallah wa bihamdihi so 100 da safe da yamma. Istighfari 100 safe da yamma, ka yi su. Ka dinga yawan karatun Qur'ani, ka dinga yawan ta'ammuli da addu'o'i sadda za ka kwanta da sadda za ka tashi, alaula. Duka wannan al'amura ne wanda zai taimaki mutum wajen lokacin da an aka mashi, Allah sai kare shi. Da kuma yawan sadaka. Idan ka yi sadaka, Allah subhanahu wa ta'ala zai baka kariya. Saboda me yasa? Kasantuwar al'amura yanzu sun zama abin da suka zama. Mutane suna ganin barazana ce ka samu wani abu a duniya a yau. Idan mutum bai dage da addu'a ba, to kafin ka ce me, dan wani lokaci ya zama labari. Wani za ka ga abin da za a sa mishi shine zai kama rashin lafiya, rashin lafiyan da ba a san maganin ta ba. Wani ƙarshe kafin a gano ta mishi illar da sai dai ya mutu. Akwai mutane da dama da kafin a gano su an musu illa, ƙarshe dai sai dai wa mutuwa suka ta yi. So a taƙaice muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mu. Lalle akwai mutane da dama da aka yi musu irin wannan, kuma daga baya an musu sun samu lafiya. Wani aikinsa ya rasa, wani gaba ɗaya ya ma kasa gane kansa a rayuwa. Da ga yadda yake kuma yanzu ga yadda ya koma. To muna fata ya zama sila da kariya. Mutane su dage da addu'o'i, musamman ma idan ka tashi da safe ka yi la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir so 100. Idan kai wannan so 100, Allah subhanahu wataala zai kare ka. Idan kai wannan so 100, Allah zai kare ka. Bayan wannan, ka lizimti yawan maimaita albaqiyatu salihai, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah. Wayannan suna daga cikin albaqiyatu salihat. Mutum ba zai samu kariya ba, in ji manzo Allah cikakke. Annabi ya ce wallahi sai da zikirin Allah, sai da zikirin Allah mutum zai samu cikakkiyar kariya. To muna fata ya zama da cewa mun ɗauki darasi daga irin abubuwan da ke wakana, da wato ainihin duk abin da ka ga baka gane mishi a rayuwa, wanda kai ka kasa gane kansa, to abin da ya kamata ka yi shine yi ƙoƙari ka nemi malamai da suke da ƙwarewa a harkar magance sihiri da iskokai, su yi maka addu'a a ruwa ka sha, su yi maka addu'a kai wanka. So za ka ga alamomi da za su bayyana maka cewa lalle ko sihiri ko kambun baka a jikinka. Saboda rayuwar yanzu ta zama abin tsoro. Domin kai a kai zuciyarka fes take, amma su mutanen da suke son ganin bayanka, zuciyarsu tana nan ƙullace da kai. Me yasa? Saboda me? Suna ganin barazana ce gare su a ce yau ka ci gaba. So dole mu dinga addu'a. Kana yawan nafilfili, sallar dare, shafa'i da waturi, raka'atar fajiri. Idan mutum na yawan wannan, to insha Allah zai samu nasara akan makiyansa. Akwai addu'o'i da annabi ya koyar da mu wajen karya makiya, irin Allahumma inni a'udhu bika min jahlil bala wa darki shiqa wa su'il qada wa shamatatil a'da. Addu'o'i ne da suke taimako wajen karya makiya. So muna addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya karya makiyanmu. Allah ta'ala muke roƙo ya ƙara tsare mu, ya tsare mana imaninmu. Domin wannan al'amura ba ƙaramin abu ba ne. Yasa annabi ya ce in za ka kwanta bacci ka karanta Falaki da Nasi da kuma Ayatul Kursiyu. Wannan zai baka kariya har ka tashi. In ka tashi ka yi hamdala, ka yi alwala, ka yi nafila, ka tafi masallaci.
Wannan yana ba da kariya entirely a rayuwar mumini. Muna fata Allah ta'ala kare mu. Allah ta'ala alam.